Ya rasu a dutsen Hor yana da shekaru 123, kamar yadda ya zo a cikin littafin Numbers Sura ta 33 aya ta 39. Labarin Annabi Haruna kenan. Labari na gaba wanda yake shi ne na Haruta da Maruta. Wato game da labarinsu akwai ƙarin bincike da Sheikh ya yi a kansu. Kamar yadda muka ce, wannan littafin dai an rubuta shi fiye da shekaru 20 ne da suka wuce. Domin haka Sheikh ya yi wani ƙarin bincike wanda yake za a ƙara su a cikin bugu na gaba na wannan littafi. Sabili da haka jama'a sai ku gafarce mu, za mu tsallake wannan Haruta da Maruta, insha Allahu an bugo shi a cikin littafi na gaba. Sai wanda yake na gaba, wato Hawariyawa ko kuma Hawariyun. Alkur'ani mai girma na cewa:
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Ya ce lokacin da Isa ya fahimci kafirci daga gurinsu, sai ya ce, su wane ne mataimakana zuwa ga Allah? Sai Hawariyawa suka ce, mu ne mataimakan Allah, mun ba da gaskiya da Allah, ka kuma shaida cewa haƙiƙa mu musulmai ne. Suratu Ali Imran aya ta 52. Littafin ya ce Hawariyun ko kuma Hawariyawa da aka ambata a cikin Alƙur'ani yana nufin wato sahabban Annabi Isa ɗan Maryamu. An kira su da Hawariyun ne domin tsarkin zuciyarsu da gaskiyarsu. Kamar yadda masana tafsirin Ƙur'ani suka ce, kalmar ta samo asali ne daga kalmar hawar, wato zama fari ko kuma abu ya zama fari haka. Kuma an ba su wannan sunan ne domin tsarkin zuciyarsu da halayensu na gari. Wasu kuma suka ce suna yawan sa fararen kaya ne, shi yasa aka ba su wannan suna. Suna nan ne kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke gare su, wato ashabun rasul. Sahabban Annabi Isa na farko-farko suna daga cikin sahabban Annabi Yahya. Kuma kalmar sahabban ana amfani da ita ne ga gungun mabiya Annabi Isa na kusa waɗanda suka yi tafiye-tafiye tare da shi. An ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wani annabi da aka aiko wata al'umma kafin ni face Allah subhanahu wata'ala ya ba shi sahabbai da mataimaka. Wannan yana cikin littafin Annabuwa wal Anbiya na Sheikh Sabuni. Haka kuma a cikin Injila, littafin Matthew Sura ta 10 aya ta 1 ya yi magana makamancin haka. Sahabban Annabi Isa 12 ne, kuma sunayensu kamar yadda ya fito a cikin Injila su ne kamar haka. Na ɗaya akwai Simon wanda ake cewa Peter. Akwai na biyu wato Andrew ɗan uwansa. Na uku James ɗan Zabadi. Na huɗu John. Akwai ɗan uwansa wanda yake Judas ɗan James, na biyar kenan. Na shida Philip. Na bakwai Bartholomew. Na takwas Thomas. Na tara Matthew. Na 10 James ɗan Alphaeus. Na 11 Simon wato mutumin Kanana da kuma Judas Iscariot na 12. Littafin ya ce ku sani cewa Alƙur'ani ko hadisi duka ba wanda ya ambaci sunayensu, amma Ƙur'ani ya yi amfani da sunansu na gungu ne, shine wato Hawariyun. A farkon shekarun addinin Kiristanci, duk sahabban Annabi Isa ana kiransu Kiristoci ne. Duk wanda ke buƙatar ƙarin bayani game da su ya dubi ayoyin Ƙur'ani da yake Sura ta 3 aya ta 52 da kuma Sura ta 3 aya ta 112 da Sura ta 61 aya ta 11. Wannan kenan. Sai bayani na gaba akan hijiri. Hijiri. Alkur'ani mai girma na cewa:
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Ya ce kuma haƙiƙa ma'abota hijiri sun ƙaryata manzannai. Suratul Hijiri aya ta 80. Littafin ya ce ainihin ma'anar hijiri ita ce fili da yake akwai tarin duwatsu, kuma a nan Ana maganar wani guri ne a cikin ƙasar Saudi Arabia da ake cewa Hijaz, yana nan tsakanin Madina da ƙasar Syria, wurin da Samudawa suka zauna. Su ne al'ummar da aka aiko Annabi Sale zuwa gare su, kuma suka ƙi amsar kiran da ya musu zuwa ga Allah. Domin haka sai ake kiransu da waɗanda suka yi watsi da annabawa. A Musulunci, duk wanda ya watsi da wani annabi, to ana ɗaukarsa da wanda ya watsi da annabawa baki ɗaya, domin ana koyar da duk musulmi ya yi imani da duk annabawa, har da Annabi Isa da Annabi Musa da Annabi Ibrahim da duk annabawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haka kuma Hijiri take sunan sura a cikin Ƙur'ani, wato sura ta 15 kenan. Sai na gaba, wato Hudu. Alƙur'ani mai girma na cewa:
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Hanya shi kake karanta kuwa, wa ila adin.
Wa ila adin ko? Oho.
Akhahum huda.
Akhahum huda.
Eh.
Ah, na'am.
Ce zuwa ga Adawa kuwa mun aiko ɗan uwansu Hudu, ya ce, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa da gaskiya face shi. Me yasa ba kwa tsoron azabar Allah ne? Wannan yana cikin Suratul Arafi aya ta 65. Littafin ya ce masu faɗa aji na al'ummarsa waɗanda ba su yi imani ba suka ce a cikin aya ta gaba, sai aya ta gaba na cewa sai manya masu faɗa aji waɗanda suka kafirce daga mutanensa suka ce, haƙiƙa muna ganin ka cikin wauta, kuma mu muna ƙarfafa zaton kana daga maƙaryata. Sai ya ce da su, ya ku mutane na, ni ba wata wauta tare da ni, sai dai ni manzo ne daga Ubangijin talikai. Suratul Arafi aya ta 66 zuwa 68. Littafin ya ce Annabi Hudu shine na huɗu bayan Annabi Nuhu cikin jerin annabawa, kuma yana daga cikin annabawan da Allah Subhanahu wata'ala ya aiko su musamman ga al'ummar Adawa. An ambaci suna Annabi Hudu sau bakwai a cikin Ƙur'ani. Wasu masana tarihin Musulunci sun haƙaƙe cewa Annabi Hudu yana cikin ƙarni na huɗu bayan Annabi Nuhu. Wato Annabi Hudu shine ɗan Aus, ɗan Iram, ɗan Sam, ɗan Nuhu. Sai dai shi kuma Sheikh Abdulwahab Annajar a nasa jerin iyalin Annabi Hudu yana cewa Annabi Hudu ɗan Salihu ne, ɗan Fakhaz, ɗan Sam, ɗan Nuhu. Shi kuma Sheikh Muhammad Ali Sabuni a nasa jerin ya ce Annabi Nuhu ɗan Abdullah, ɗan Riba, ɗan Kaldun, ɗan Ad, wato kakan al'ummar da aka aiko shi, sai kuma ya ƙarasa da Sam ɗan Nuhu. Wasu malaman kuma na da ra'ayin cewa Annabi Hudu shine annabi na farko da ya fito cikin Larabawa. Abin da yake akwai shine shi dai Balarabe ne, muka yi la'akari da inda aka haife shi da kuma inda ya gudanar da da'awarsa. Kamar yadda Yusuf Ali ya ce, ya gudanar da shi ne a kudancin ƙasar Larabawa, inda ya ɗauko daga Oman, daga bakin tekun Fashiya zuwa Hadramaut da Yemen da ke ƙarshen kudancin tekun Bahar Maliya, wanda aka fi sani da Red Sea a Turanci. Makasudin koyarwarsa ga al'ummarsa ba komai ba ne illa duk saƙon da annabawa da suka gabace shi suka kawo, wato yin imani da Allah Subhanahu wata'ala shi kaɗai da kuma watsi da bautar gumaka cikin nau'i daban-daban da ya zama ruwan dare a wannan zamanin, tare da hani da zalunci. Ya yi musu alkawarin rahmar Allah gare su idan sun bi shi kuma suka kiyaye kansu ga gargaɗin da yake musu. Amma mutanensa suka ƙi yin biyayya gare shi, suka yi watsi da koyarwarsa Mutane kaɗan ne daga cikinsu suka yi imani kuma suka bi shawarwarinsa. Ya ci gaba da yi wa mutane gargaɗi, yana musu tuni a bisa abin da ya faru ga al'ummar Annabi Nuhu. Sam suka ƙi jin abin da ya faɗa musu, suka ci gaba da aikata saɓo da zalunci, suna yin abin da suka ga dama. A ƙarshe sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halaka su ta hanyar saukar da ruwan sama babu ƙaiƙaitawa da kuma iska mai ƙarfi. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare Annabi Nuhu da sahabbansa daga halaka. Akan haka ne Ƙur'ani ke cewa:
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Ya ce Adawa kuma sai aka halaka su da iska mai ƙaraji, wato mai ƙarfi. Ya aiko musu da ita tare da ya aiko musu da ita dare 7 da wuni 8 a jere. Sai ka riƙa ganin mutane a cikinta a yashe, kai ka ce kutattaran dabinai ne ba rai. Suratul Haqa aya ta 6 zuwa 7. Sai mu shiga ga wato labarin Hunain. Alƙur'ani mai girma na cewa:
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلن تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم أنفسكم وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Haƙiƙa Allah ya taimake ku a wurare da yawa, da kuma ranar yaƙin Hunain lokacin da yawan ku ya ruɗe ku, sai yawan naku bai amfana muku komai ba, ƙasa kuma ta yi muku ƙunci duk da yalwata, sannan kuma kuka juya kuna masu ba da baya. Suratul Tauba aya ta 25. Littafin ya ce Hunain sunan wani kwari ne da yake gabas maso arewacin garin Taif da Makka, kuma nisan shi daga masallacin haram kimanin mil 3 ne. Nan ne aka yi yaƙi tsakanin musulmai da Banu Hawazin, wato yankin Hawazin kenan. Yaƙin ya faru ne shekaru 8 bayan hijira, a lokacin da al'ummar Hawazin da Thakif da wasu ƙawayensu suka ji labarin cewa musulmai sun kama Makka kuma Ka'aba ya shiga hannun musulmai. Sai suka yi runduna suka tunkaro Makka. To a nan Hunain ne suka yada zango, inda suka sami wani wuri mai kyau ga tsarin yaƙi a ƙarƙashin wasu duwatsu da ke cikin kwarin. Runduna ce mai ɗauke da mayaƙa 4,000 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labarinsu, sai ya haɗa rundunar mayaƙa 12,000 domin ya tare su a nan Hunain. Da maƙiyan suka hango su, ba su yi wata wata ba sai suka hau rundunar musulmai da harbin kibau, wato suka kai ta harba musu kibiya. Wannan shigar bazatan da suka yi musulmai ya sa musulmai suka ɗan ruɗe, domin ba su yi tsammanin hakan ba. Sai musulmai da dama suka gudu, duk da cewa musulmai sun fi su yawa, saboda maƙiyan sun riga sun samu wurin da ya dace a fasalin yaƙi, wato strategic position kenan a turance. Sai hakan ya sa a farkon yaƙin maƙiya suka samu alamun nasara kan musulmai. Alhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gudu ba, bai ja da baya ba, kuma yana cikin natsuwa da kwanciyar hankali domin bai tsorata ba. Sai ya kira ga musulmai. Da musulmai suka ji muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka juyo suka afka kafiran ta ko'ina, kuma musulmai suka samu nasara akan kafiran da taimakon Allah subhanahu wata'ala. A nan ne Alkur'ani mai girma ke cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني
Thumma anzala
ثم أنزل عليكم من
Thumma anzala Allah sakinatahu ala
على رسوله وعلى المؤمنين. أيوة.
Sannan Allah ya saukar wa manzansa da kuma mummunai nutsuwa, ya kuma saukar da wasu rundunoni da ba kwa gani, ya kuma azabtar da waɗanda suka kafirta. Wancan kuwa shine sakamakon kafirai. Suratul Tauba Aya ta 26. To jama'a, lokacinmu ya kai yana hararanmu, muna da sauran 'yan mintuna 5 zuwa 7, domin haka za mu buɗe layin waya, ku bugo waya ku miƙo tambayoyinku domin mu miƙa wa Sheikh insha Allahu. Lambobin da za a kira 0302264269, wannan lamba 'yan kuma shi kenan, sai kuma 'yan Accra, lamba 'yan Accra kenan 0302264269. 'Yan kuma shi za su kira 0302230442. Zan maimaita, 'yan Accra za su kira 0302264269, sai 'yan kuma shi za su kira 0302230442. Muna da wani akan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
An gaishe ka, wake magana kuma daga ina?
Shehu na, ka san mai magana, mutane da zangon sawan ke gaisuwa.
An gaishe ka.
Alhaji Bayawa ne.
Muna sauraron ka, Alhaji Bayawa.
Tunda Malam Hamisu yake da mutane Akudas baki da muna gaishe su.
Muna ansa.
Nan namu kuma mai albarka Sheikh Mustapha Ibrahim, duk da yake shi kuma Allah kiyaye muna shi.
Amin ya rabbi.
To, tambaya na shine Annabi Musa, da wurare da dama an zarge shi da cewa mai saurin hushi ne ko kuma ba wuya ya baro. Misalin an taba cewa ya kisa gidan Fir'auna ya gudu. Dalili kenan da aka ce ya sake kuma je isar da manzanci, wai wai ba faɗe faɗin wasu almajirai. Wa dalili kenan da ya ce shi bai je wurin saboda ya yi laifi mai kaman kisa da wasu ababa. To wai dalili kenan da aka hada shi da dan wansa Annabi Haruna, saboda shi ya fi shi magana wurin kwanciyar hankali iya magana. Haka maganan yake ko ba haka bane? Kuma yaya magana yake? Karin bayani dai muke so wurin saboda mu samu karatu mai amfani.
Sai dai ƙarin bayani idan da akwai, amma amsan tambayar ka ya fito a cikin karatunmu na yau da muke karanta Annabi Haruna.
Allahu akbar. Yanzu nan na zo na kama.
Yawwa, shi yasa kai misi.
Kana buɗe waya shine na bugan nan.
To.
Allahu akbar.
Salamu alaikum, muna da wani akan layi, a takaita saboda lokacin mu ya tafi. A kira suna, unguwa, sai a bada tambaya kawai ba tare da gaishe-gaishen ba lokaci su. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wake magana kuma daga ina?
Gani ne, suna na Alhaji Saidu Santana.
Na'am, Saidu Santana, bismillah.
Na'am. Ne tambaya na ne, a yi hankuri, ina son tambaya ne ga wurin Fir'aunan nan. Domin ya ce fa Musa allazi rabbahu Fir'auna kafirun. Ay mursalin.
Na'am.
Da Jibrilu kafirun. To sai ina son gane wannan Musa gudan na wani Musa ne shi wannan Musa.
To.
Da Annabi Musa ne ko dai wani Musa ne kuma ya zama?
Ko akwai wani Musan daban? To shikenan, insha Allah kaji, insha Allah kaji bayani. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, wake magana kuma daga ina?
Tsawon ga Idi ne na Tabora.
Na'am, Malam Idi, bismillah.
Sai mu ce Allah ya saka kuma ina ji.
Amin ya rabbi.
Bayani na ji kuma na gamsu, shi mu ce malam Allah ya saka mai kuma Allah ya sa ku raka mu nisa.
Amin ya rabbi.
Tambaya na na yau shine yanda ake kwatancin mutanen Samudawa. To da in kana bibiyan Qur'ani, sai kana gani kamar ya zai yi wa yiwa kana ce mutane suna kwana cikin dusi. To shine muke son a dan muna bayani kadan kanshi da yake wasu mu dai
Kwanan da suke cikin dutse, har yanzu akwai masu kwana cikin dutse.
Kaman ana cewa suna gina dusi su shiga ciki. Ka duba tarihin Qur'ani ne yadda yake ba labarin mutane Samudawa.
Suna gini cikin kogo da sauran cikin dutse to.
Mun yi mulki wannan mu kwatanta irin yadda yau mutane ke fasa duwatsu ake gine-gine kai.
To shikenan. Mun tambaye shi wataƙila in akwai bayani kaji.
To, jazakallahu khairan.
Yawwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kash, layi ya tsinke. Salamu alaikum. Mun sake rasa wannan. Salamu alaikum. Mai shi ya rage rediyon shi mu yi magana da shi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
An kusura na Abdurrahim daga kasuwa.
Na Abdurrahim, bismillah.
An kunna tambaya wai daga lokacin da Fir'auna ya mutu akwai a da ce kasa na cikin cikin shi, gaskiya ne ko kariya ne?
Ka zan sake maimaita maganar ka, ta ɗan ɗauke 'yan mintuna, ka maimaita tambayar ka.
Na ce Lokacin nan wanga Fir'auna, lokacin nan ruwan Allah kashe wani su malama wai akwai kasa cikin cikin shi lokacin shi ke tambaya.
Cikin cikin shi?
Eh, wai akwai kasa.
Eh.
Shi ke so na tambaya, na tambaya biko.
A tambaya ɗaya ya isa. Tambayan nan ba mu gane shi ba, yi na biyun watakila idan wannan.
Lokacin nan annabi lokacin nan Fir'auna ya bi annabi Musa, wai lokacin nan dai mutum nan akwai wai ƙarshen abinci shine wanga kasa.
Wai akwai O, laka da ake cewa an sa bakin shi karye kalmar shahada. To shikenan, mun mika mu shek insha Allah.
Eh, wannan nake tambaya.
To shikenan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Za mu ba mutane biyu dama domin lokacin mu ya tafi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wake?
Ya hankuri, Ali Taliban ke magana daga Abdul Mahiya Bajari.
Na'am, Ali Taliban, bismillah.
Allah ya saka muku da alkhairi da irin wayar da mu da kuke yi.
Amin ya rabbi. Amin.
Amma tambayan da nake da shi ne, Fir'auna, wayansu maluma sun nuna wai lokacin da Annabi Musa ya taga ruwa zai shiga.
Na'am.
Taguwan, wai Allah, mala'ika Jibril ya kawo doki namiji. Wannan taguwan da ta gan wannan doki ne ta bi shi cikin ruwan. Sa'an nan wai wurin kalman shahada kuma yana ƙoƙarin ya yi kalman shahada aka jiba laka aka sa bakin shi.
To.
Ina so in sani wannan ya tabbata ko dai labari ne kawai.
To shikenan, ka ji bayani insha Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Tambaya ta ƙarshe. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wake magana kuma daga ina?
Assalamu rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wake magana kuma daga ina?
Ya haƙuri, wannan shine Mai Kano, jikan Malam Sharubutu.
Na Mai Kano, bismillah.
Farko dai Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabi. Mun shiga lokacin. Na'am, bismillah, ci gaba.
Tambaya na shine, shin Fir'auna, wato lokacin da yake ba wato bayin Allah wahala da sauransu, wai an nemi wato ya mutu, sai Allah ya nuna cewa lokacin shi bai kai ba, idan lokaci ya kai ya, saboda me sa ya faɗi haka? Wai bayan Allah suna ƙasan shi da yawa da wato yake duban su, sai sa in lokaci ya kai shi ya yi allantakan shi, ya san yadda zai yi da shi. Haka ɗin ne ko kuma dai ya? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To shikenan. Malam Mai Kano, da kai za mu ja labulen shirin yau insha Allah, domin lokacinmu ya tafi. Ga Hafsa tana nan a gefe, kada ku yi nisa.